Ka shigo kana tako matattakala ta farko, ofishin da za ka yi kicibis da shi shine ofishin managing director. Kamar irin ofis ɗin nan ne, ofis ɗin kamar irin na mai gadi mai kula da wa shigo wa hita, rabi ne katanga, rabi gilashi, da katako da gidan sama. Kai ko masu hawa da sauka suna ɗaukar hankalin managing director da ke. Sai da gwamna ya kira ni ya gaya min cewa zan, kafin ma ya faɗa min sunan wurin, don bai ma faɗa min sunan wurin ba, sai dai ce min akwai wani wuri da nake son in kai ka, ina son ka farfaɗo min da wurin nan, na san ka cikin masu ƙoƙari wurin ganin cewa an samu ci gaba. To Malam Isa, gaya min, wanda kahin a baka wuri sai da an ka ce maka ana son ka farfaɗo da wuri.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani shiri na Siyasa Rigar 'Yanci wanda ke zuwa muku a nan kafar sadarwa ta Ɗan Kullum Online TV. Kamar kullum, suna na Ishaq Tukur Ɗan Kullum Gusau nake gabatar muku da wannan shirin. Shirin Siyasa Rigar 'Yanci shirin da ke tattaunawa da abubuwan da suka shafi siyasa da kuma zamantakewa da wasu abubuwa da suka shafi hulɗoɗin rayuwa na yau da kullum. A yau a cikin wannan shirin muna tare da Honorable Anas Hamisu Lawal, wato Jarumin Gusau, inda za mu tattauna da shi a cikin wannan shiri. Masu kallon mu, sai ku biyo mu domin ku ga yadda wannan tattaunawar tamu za ta kasance. To madalla, kamar yadda na maku shimfiɗa ɓangare na farko na wannan shirin, a yau shirin yana karɓar bakuncin Honorable Anas Hamisu Lawal, wato Jarumin Gusau. Honorable, barka da shigowa cikin wannan Ya aiki?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Malam Ishaq.
Masha Allah. A Honorable, a ranar 17 ga watan 7 shekara ta 2023 rana ce wadda duniya ta shaida, jihar Zamfara suka shaida cewa ka yi handing over, ma'ana ka ba da ragwamar jagorancin da kake yi na Zamfara State Investment.
Tabbas.
Shin Honorable, me za ka iya tunawa a game da wannan kamfani da ka ba da handing over a kai shi?
To alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Malam Ishaq da kuma daukacin team na Dan Kullum TV da kuma masu sauraronmu da ke gida da masu kallonmu, ina mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tabbas, kamar yadda ka ambata, 17 ga watan 7 ita ce rana wadda ba zan manta ba a tarihi na na aiki a jihar Zamfara da kuma aiki a wannan kafa, ko in ce wannan kamfani na kula da hannun jari na jihar Zamfara, wato Zamfara State Investment and Property Development Company. Kamar yadda ban mance ita kuma 20 ga watan August na shekara ta 2020, wadda ita ce rana ta ta shiga a matsayin shugabana wannan, ko ranar da aka bani shugabancin wannan kamfani. Kamar yadda na yi bayani lokacin da na karɓi ragaman mulkin wannan gida, wato Zamfara State Investment Company, na ce to jama'a, na shigo, kuma na san lokaci zai yi wanda zan fita, ko dai in fita a sanadiyar canjin wurin aiki ko ɗaukewa, ko kuma in fita a matsayina na cewa abin da Allah ya iban mun a rayuwar ma ya kai ƙarshe. Don haka duk abu na shi na rayuwa haka yake ko da ma. So ita 17 ga watan 7 2023 na riga na sanya ta ga raina tun 20 ga watan August na 2020, saboda na san cewa yadda na san na shigo, na san to zan hita.
Domin wani aka isko shi ma ya fita.
Don haka bata zo min a matsayin abun mamaki ba, bata zo min a ban shirya ba. Duk lokacin da na tashi daga ofis, na fita da jikata da nake fita ofis, to ina fita ofis din ne da shirin cewa ba zan dawo ba, domin mi komi yana da lokacin shi. To alhamdulillahi, na yi aiki a investment company, na ji daɗin aiki a investment company, alhamdulillahi, shukran la fahra.
Al'umma kuma sun yaba gwalgwado da abin da na yi a investment company. Kuma ɗaya daga cikinsu, ko in ce rukuni da ɗaya daga cikin waɗanda suka yaba, su ne abokanan aikin ku, wato 'yan jarida. Saboda ka san ku akwai ku da shige-shige. Kun san investment tun kafin in taho, kuma kun ganta lokacin da ina ciki, sannan kuma kun ganta lokacin da zan batta. Misali, ranar da na yi wannan wani abu da shi kan shi sabon shugaban da ya zo, shi ya yi mamakin cewa, ka san la'akari da an yi siyasa, wata gwamnati ta ansa daga wata gwamnati, kuma ma ba ta jam'iyya ɗaya ba, amma sai aka ga aka cinkayo ga Anas can, wanda aka tunanin cewa kila ma ya cika jika ta ya bar gari, a ga ya can an cire shi MD Investment, kuma ya shirya buki na tarban sabon shugaba, yi mashi hand over.
Abin da mutane ba su saba gani ba.
Ba su saba gani ba. A yayin da wasu su tun da aka faɗi zaɓe shikenan suka wuce wurin su, sai dai su bar mako daraktawa ne ko darakta wance su yi hand over. To sai aka tsinkayo ga Anas can yana hand over da sabon shugaba, wanda ya zama ma abun magana, wanda ni kuma lokacin da wani ɗan jarida yake tambaya ta, nace, "Menene? Jihar Zamfara nan fa tamu ce, ba kayan gidan wani bane suke hannuna ko a'a, kayan mu ne na 'yan jiha, kuma ni ma ɗan jiha. To lokacin da na ansa hannun wani, to ni ma hannun ta ma wani mana."
Kwarai da gaske.
Menene sabo a ciki? Yake ta mamaki ne. Sai to alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Na'am. Honorable, kafin ka shigo an yi wani mana mai mulki a wannan wuri da ka yi mulki, mana a investment, akwai shugaba wanda bayan shigowarka al'umma sun gani akwai tsare-tsare waɗanda ka bullo da su domin haɓaka wannan hukuma, wannan wuri da aka baka. Tun da ka fara a matsayin shugaban wannan wuri har ya kawo wancan lokacin, shin waɗanda nasarori ne ka samu da kuma waɗanda shirye-shirye ne ka ƙirƙiro da su domin inganta wannan wuri?
To, na sha faɗin wa'annan abubuwa waɗanda kuma su ne ke jan hankalin al'umma da dama akan cewa menene ma investment company. Na samu investment company an yi shugabanni. Har kullum abin da na shigo da shi lokacin da na samu na shigo a matsayin managing director, ina tuna wata kalma da mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya yi min na wancan lokaci, lokacin da zai bani wannan wurin. Ba wai kawai na ji sunana ba ne an ce ga can an yi appointing dina cikin inna rididi haka, an ce an kai ni MD Investment.
Ana maka kyakkyawan zato.
Ka gane? So wannan kam na ɗauke ta wata marching order ta cewa to ba ni tsammanin komi da gare ka illa nasara daga abin da mai girma gwamna ya gaya min. Na san ka a baka shaidu. Ka san an yi cikin magabata, wani daga cikin magabata ya zo zai wuce, sai ya ji ana tattaunawa a majalisi, ana cewa, "Kan ga wancan bawan Allah?" Na ganin ko Imamu Ahmad ne ke cewa, "Kun ga wancan bawan Allah? Ai gaba ɗaya shi bai bacci da daddare, ƙiyamun laili ya kai ta yi." Shi kuma ya san ba haka yake ba ga lokacin da ana wannan kyautata mai wannan zaton. Aiko daga lokacin ya ɗauke shi cewa to dare ba lokacin bacci bane gare shi. To ni ma kaga irin wannan abun, idan zan yi kwaikwayo da irin magabata, an ce maka an yaba da kai, an ce maka an san za ka iya, don haka kuma ana son ka yi, to me ya rage maka illa ka da zage dantse wurin ganin cewa ka kawo duk abin da ya kamata a ce kawo na farfado da wannan. To kuma tun daga lokacin na san cewa to inda zan tahi, to kenan tun da an ce ana son in farfado da shi, to wurin ko kwance yake. Kuma ko haka na zo na isko investment company. Ni dai kayan a bani appointment din ban ma san inda investment company yake ba. Kuma inda yake na gaya, na sha faɗi cewa ina bi ne ga rana ga yini zuwa inda muke harkan hulɗan kasuwanci, inda mahaifina yake. Ina bi ne akalla in bi so huɗu, in tai in dawo, in tai in dawo, ina wucewa, amma ban taɓa sanin ne yake ba. In ka tambaye ni wa kenan wurin, zan ce SDGs, saboda akwai MDGs da sun ka zauna nan wanda har sun ka koma SDGs. To haka su sun ka mamaye wurin a matsayin cewa ni su ni sani wurin. To bayan na je da investment company, na tarar da abin da na tarar. Ban cika son ina tattaunawa sosai akan yadda na isko ba, domin kamar rashin appreciating, but na yaba ma waɗanda suka, waɗanda na gada, waɗanda suka je. Amma gaskiyar magana, na isko investment company a cikin abin nan da ba ya cewa in comatose, wato na isko shi cikin wani yanayi dai na cewa sai dai sai wannan. To.
To alhamdulillah, shi ke ne wanda na gada.
Sai a hankali.
Ya gaya min challenges ɗin da ke wurin, ya gaya min i wurin bai kaza. To ka san kowa da yadda yaka approaching a kowane kala aiki. Na tarar da investment company ma'aikata ba su zuwa aiki. Tambayar da ni musu dalilin rashin zuwa aiki, babu aikin yin. Na tarar da investment company babu kayan aiki. Yana daga cikin dalilan da wasu ka cewa to babu kayan aikin ko ka zo wani aiki ko ofisosa, daraktoci ɗaya da ofis. Min challenges ɗin da ke wurin, ya gaya min i wurin bai kaza. To ka san kowa da yadda yaka approaching a kowane kala aiki. Na tarar da investment company shigo kana tako matattakala ta farko, ofishin da zaka yi kicibis da shi shine ofishin managing director. Kamar irin ofis ɗin nan ne, ofis ɗin kamar irin na mai gadi mai kula da wa shigo wa hita, rabi ne katanga, rabi gilashi da katako da gidan sama. Kai ko masu hawa da sauka suna ɗaukar hankalin managing director da ke. Na isko investment company cikin dalilan da ke sa ma'aikata ba su zuwa, babu kayan aiki, musamman kayan aiki na zamani. Na isko investment company wadda takardunta ma wanda ka sa za su yi aiki su a idon duniya a matsayinta na kamfani Ba su, babu su cikakku.
Kamfani.
To cikin iyawar Ubangiji, abin da na fara da shi, na fara gano cewa because in an kai ka ga wuri, ya kamata wurin ya ansa sunan shi a matsayin wuri, ma'aikatan wurin su ansa sunan su a matsayin Ma'aikata.
ma'aikata.
To wannan shine abin da na fara. Akwai abin da ake ce ma filing wanda ake yi a Corporate Affairs Commission shekara 10 kafin yanzu. Ya kamata duk shekara ana yi ne, duk kamfani duk shekara yana yi ne. Na isko ba a yi shi ba shekara 10. Na biya kuɗi an kai, na kira register da taxes da ya kamata a ce ana biya da hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta ƙasa, wato FIRS, ba a yi. Na tabbatar da cewa an ba mu hadda penalties muka biya. Ma'aikata na isko su, magana cewa a je training ɗin nan da aka yi na ma'aikata, babu zuwa training da ake, tunda ba a ma zuwa aikin balle a ta training. Na zo da tsari na akwai lokacin daga baki ɗaya ni kwashe ma'aikatan wurin nan, ina ganin mai gadi ɗaya ni bari. Mun ka tai sai da mun kai wani course, workshop na harkan computer appreciation, wato a sanin ilimin computer, saboda na san zan yi aiki da ma'aikata na a wurin abin da ya shafi harkoki na zamani. To ka kawo ma mutum kwamfuta yana buƙata.
Dole ne ana buƙatar ilimin kwamfuta.
To ka kawo ma mutane kwamfutoci, baka ba su ilimin ba, an yi ba a yi ba.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kayan a samar da kwamfutoci, na ɗauki mutane na mun ka haɗin gwiwa da a Zamfara College of Art and Science, ZACAS kenan, department ɗinsu na kwamfuta. Muka koyi abubuwa na abin da suka shahi kwamfuta, kuma aka ba mutane certificates na wannan. Waɗanda ake turawa kwasa-kwasai wurare, akwai hukumar nan ta NTI wadda tana ba da training ga ma'aikata lokaci bayan lokaci. Na ɗauki cewa ina kai shugabannin sassa, ina kai ma'aikata domin su ƙara a sani. Ni kuma ban zauna ba, again ni ma na buɗe tunanina wurin nima in je ƙara nemo ilimi akan abin da ya shahi shi kashi harkan wannan ɗin. Don haka sai zai wuya ka ga na zauna sati ɗaya, sati 2 ban bar gari ba. Ina nan, ni ne Abuja, ni ne Kaduna, ni ne Kano, ni ne nan, domin mi dai a farfado da
darajar wurin.
Na kai ga yanayin cewa na isko investment company, kwamfutar da na isko a investment company, banda wadda a ofishin shi managing director, to sai wadda a wurin computer operator. Babu director da computer office ne. Amma cikin ikon Ubangiji na daidai, sannan kamar da na gaya maka, babu ofisosa. Cikin shekara ɗaya na samu gabaki ɗai shi mazaunin na investment company wanda haya aka yi, ko da na isko haya aka yi. To ban bar wurin nan ba a shekara ɗaya ba sai da na tabbata da cewa mun mallake wurin, muka saye gidan. Duk wanda ke zaune yanzu a investment building, wannan gidan da ka gani hawa biyu, to duk wanda ka gani zaune haya ya kai, kuma mu aka biya haya. Kaga ba wai kawai zama ɗaya muka yi ba, a'a, muna samar da kuɗin shiga ga shi kamfanin domin mun ba da a sauran wuraren haya. Bayan sanin wurin, sannan mun ka mallaka, mun ka samu kayan aiki na zamani. Da da ka shigo kana tako matattakala ta farko, ofishin da za ka yi kicibis da shi shine ofishin managing director. Kamar irin ofis ɗin nan ne, ofis ɗin kamar irin na mai gadi mai kula da wa shigo wa hita, rabi ne katanga, rabi gilashi da katako da gidan sama. Kai ko masu hawa da sauka suna ɗaukar hankalin managing director da ke aiki a ciki.
Wuri ne wanda aka aiki ne wanda yaka buƙata a samu natsuwa.
To babu natsuwa Da an shigo kai aka ga fara a matsayinka da managing director.
domin aiwatar da shi.
So muka gyara wurin.
Muka mai da ofishin managing director, in ka zo za ka san i ka zo investment company. Mun ka sa kwamfutoci, duk director na yana da laptop, duk deputy director na yi creating ofisosa na deputy directoci, shugabannin sassa ke mataimakan shugabanni, kowane an ka sa mashi computer, desktop computer a ofishin shi, banda ta computer operator ta kamfani. Na yi tsarin aiki dai wanda cewa idan kai ka taho an ka ce maka tashi ka ta gida, za ka ce a da Allah dan bari sai an jima. Ma'aikaci kaga ka samar da wurin aiki kyakkyawa ga ma'aikata, ka tai ka ba su training. Na ce musu ko babu aikin ku zo na ku yi hira. Na sa kayan kallo a ofishin, na ce ku kunna Channels TV da me take da suna, TVC, NTA, ku ta daga ganin kila kuna zaune nan kuna cikin kallo, sai wani tunani ya zo muku, business tunani. Da ya zo muku menene, sai a fara tattauna za a yi, a to a yi ma darakta magana, a'a a kai wurin MD, menene an samu karuwa ta harkar cigaban kasuwanci. Sai kuma yanzu investment company, wani ya zo ya isko muna aiki da generator, an ɗauke wuta, sai ce a wai ma'aikatan Zamfara akwai inda aka amfani da. Ni ce to ai munan ba mu taɓa zama ba mu da wuta ba. In dai ba mu da wuta, in babu wuta ta NEPA, to muna da wuta da muke amfani domin mu aikin namu muna aiki da na'urori na zamani, so muna buƙatar wuta a kowane lokaci. Investment company ta koma wurin zuwan kowane ma'aikaci. Akwai masu kawo mana hira ma don su zo nan sun samu conducive atmosphere a investment company. Wannan ke na ta ɓangaren shi yanayin wani aiki, domin ba ka samun ma'aikaci ya zo ya maka aiki ba tare da an saba da abun nan da gwamnati ka bayarwa ta abin da ake ce ma CA, da an taho sai a rabi.
ba tare da
Cikin jawabi na na farko da su nace to kun saba da rabon CA, da an zo a rabe, to ni ba zan yi maku wannan ba ta rabon CA, amma zan kirkiran maku ayyukan da za ku samu abun da fiye da abun da kuka samu ta CA.
Yanzu ka an ci gaba kenan, an kawo ci gaba.
Na ce musu yanzu da baka zuwa workshop, yanzu za ka tai workshop, za a baka kuɗin zuwa workshop.
Ka amfana.
Ka amfana da abun da na ɗaya, ka amfana da ilimi, sannan ka amfana da abun da zai za ka ɗan rage daga cikin kuɗin da kake zuwa workshop. Zan tura ka aiki kaza, in za ka tahi zan baka DTA na tahiyar da ka yi, ka tahi ka samu wannan self satisfaction, i lalle ni ma'aikacin gwamnati ne, i ni ma'aikacin kamfani ne. Ka sai da nan mai da mun ka ga dan ma'aikacin investment company, ito za ka gani wanga ya bambanta da ma'aikacin normal ma'aikaci na jiha. Da ka taho ka ga mutane sargahe da dan tag ɗinsu da kasan ana aiki a banki, daga mutum da ganne kana iya ambaton suna ne, saboda yana da identification nashi. Akwai shiga da aka yi, corporate shiga da aka Akwai tsari da muka yi na cewa a cikin ranaku na wata akwai ranar da aka ce ma investment day.
Tsari mai kyau.
Akwai tufafi na daban da muke da su waɗanda su ake sanyawa a irin wannan ranar. Mu ɗan zo ko kala abinci, a ɗan kawo abinci a ɗan ci, a ɗan kawo ɗan kek a raba, a ɗan imi waɗannan ɗan kana farfaɗo da.
Wato dai jarumi, ban tare numfashinka ba, ka farfado da investment irin tsarin da ake yi a America da sauran ƙasashen Turawa da na ci gaba.
To shine abin da mutane nake buƙatar su gane. Bayan wani muka koma cewa ƙarshen duk shekara mun tunda mun farfado da aiki, yanzu mun samar da ayyukan yi a wannan, mun dawo akwai activities, akwai kasuwanci da muka yi. Da mun isko shares waɗanda sun yi kwanci in banda faɗuwa rugujewa da suka yi ta yi babu, mun sai da su, mun kawo kasuwancin da mun sai hannun jari a kamfanonin da ana samun riba domin samun kuɗin shiga ga jiha. Mun samar da cewa yanzu akwai program na nan na national identity, wato yin katin ɗan ƙasa ɗin da wanda bayan sauƙaƙa ma mutanen jihar Zamfara samar da samun kati ɗin, kuma akwai wani ɗan stipend da ake biyan masu wannan aiki, wanda shi ma wani business ne. Kaga ma'aikata na kenan suna da aikin da suke yi yau da kullum. Akwai businesses da muke ta gayyata. Na ɗaya dai ga lokacin mu ne mun ka buɗe register masu kasuwanci na jihar Zamfara, saboda cikin ayyukan da investment ke yi shine tallafa ma masu ƙananan sana'o'i su bunƙasa. To amma na zo na isko babu sun suwa ne ma masu ƙananan sana'o'in na Zamfara babu. Ni buɗe rajista wadda za a yi rijista irin waɗannan a sana'o'i domin mu samu su. Kuma alhamdulillah, kafin in bar investment company, sai da an ka ba da na sanadiyar masu ƙananan sana'o'i kusan mutum 2,000 samun tallafin nan da aka baya 50,000 50,000 domin su ƙarfafa a wannan ɗinsu. Na gabatar da mace 3,000, shi wannan mata ne zalla, mace 3,000 wadda ƙungiyar noman tumatur ta ƙasa ta samar, saboda ta zo tana neman ma 'yan Zamfaran da za ta ba tallafi, babu su, babu data. To amma from data da na samu daga investment company, Ya zamanto cewa an kai amfani da ita wurin gabatar musu domin su ba da tallafi.
Mai girma jarumi, abubuwan da yawa, nasarorin ba su kirguwa. Kusan dai masu kallo za su tabbata cewa ko baka ji ba, za ka ka tabbata, kuma za ka saurara ka tabbatar da cewa an samu bambanci, an farfado da investment company a jihar Zamfara.
A gaskiyar magana, lalle maganan investment company lokaci na, shukran lillahi la fakhra, ba alfahari nake yi ba, ta taso daga inda ba a santa ba ta kai ga level inda an santa, ba wai nan jihar Zamfara ba, a ƙasa baki ɗaya. Idan muka tai, domin duk ƙungiyoyin da ke hulɗa da ire-iren kamfanona irin mu, duk inda an kai kira sai an gan mu, kuma duk inda aka nema a ba da gudunmawa shawarwarin da za a ci gaba ta hanyar jawo masu neman su shigo su yi harkar kasuwanci da jihar Zamfara, to sai mun kai jikinmu. In ka ganni a wani wuri, in ta Abuja, ba ni ba ne, saboda in ka ga mutanen da muka hulɗa da su da masu buƙatar su ji menene Zamfara. A lokaci na ne aka buɗe website din wannan na tallar jihar Zamfara. Ko da na zo babu website wanda ake tallata jihar Zamfara ko investment din da ke akwai jihar Zamfara. Kai, a lokacin mu ne muka gane cewa a ta har hita mun tai tallata jihar Zamfara a Dubai. Mun tai Expo 2020 a Dubai a lokacin mu, saboda mai girma gwamna gwamnati lokacin ya ba mu dama gulgudun hali. A lokacin mu ne aka zo aka yi tsari na za a samar da mu yi mu raba kafa a kasuwanci, baka zuwa hannun jari ɗaya kake yi. Lokacin mu ne aka sai hotel wadda tana nan yanzu mallakin jihar Zamfara ce, tana ba da kuɗi ga jihar Zamfara. Aka yi converting gida na saukar baki da ke Abuja da ke Maitama, an ka mai da shi gida wanda za a zamanto cewa shi ma kamar ana tsari na hotel na zamani wanda zai samar da kuɗi a jihar Zamfara. A lokacin mu ne aka sai estate a Abuja na sa haya domin a samar da kuɗaɗen
Mai girma jarumi, abu nasarorin da yawa.
So alhamdulillah, so gaskiyar magana.
Gaskiya nasarorin, amma jarumi, duk inda aka ce akwai nasara ba za a rasa irin ɗan ƙalubale ba. Lokacin da kake gudanar da waɗannan ayyukan da na ci gaba, baka fuskanci wani ɗan ƙalubale ba?
A kai ku aiko, babu wata nasara da ka zo ma ɗan adam wadda ba ta zuwa. Babban matsala da na tunkara a investment company shine mindset na mutane, tunanin mutane. Sai kai ta fama kafin ma mutum ya gane me ga abin da kake nuhi.
Kai ga abin da kake Su kuma mutum sun saba da a ba da kuɗi a samu kuɗi kawai.
sannan Akwai wato interagency clashes. A jihar Zamfara, tsarin da ya kamata investment company ya yi aiki, to sai wani investment company ya ɗauko aiki zai yi wanda zai samar da ci gaba ga jihar Zamfara, sai ka ji wata hukuma can ta ce, "A'a, ai wanga aikin an shigo nata." To abinda mutane ba su gane ba, shi investment company komi da ruwanka ne. Yanzu mun shiga hulɗa a harkar hotel. To a Zamfara kuma akwai Ministry of Hotels Management. Don ɗaya kamfani yana kamfanin jiha kawai, shikenan sai hukumar hotel sai ta ce, "A'a, wallahi hotel ta mu ci." Ai duk inda an ka ambaci sunan hotel.
Zamani.
To yanzu sai nake ba wani misali, nace yanzu idan na je na sa ne investing kuɗi a harkar lahiya, shikenan sai in ji shi ma Ministry of Health su ce, "Ai tunda lahiya ce, tunda an ka ce health, Ni ma sashen mu ne."
Sashen mu ne.
Ko in na ta nisa kuɗi na a harkar noma, kamar yadda na yi hulɗar sayan kayan gona cikin businesses ɗin da muka kirkira mu wannan, ko mun sai kayan gona domin mu sauƙa ma manoman mu ga sauƙin wurin da zaka sai da kayanka.
Muna kan ƙalubale, jarumi.
saye da daraja. Mu taya ko so. To wannan matsalar ta mutane da ma'aikatan su kasu na gwamnati su fuskanci ya aikin Zamfara Investment Company yake ko, shine ƙalubale da na ban shi kai ne sabon shugaba mai, domin gaskiyar magana shugaba wanda ya shigo, kamar da muka alƙawalanta tsakanin mu, duk da bambancin fahimta ta cewa jam'iyya ba wani ko, amma dai a matsayin mu na 'yan Zamfara mun yi alƙawali za mu yi aiki tare wurin ganin wurin nan ya ci gaba. Ina jin investment a raina, kuma shi ma yana tuntuɓa, muna tuntuɓar juna domin an ga abin ci gaba, domin yadda za a shi cikin wa'yan ga challenges din ya fara ma tuntuɓa tashin waya ne hulɗa da su wane akan abin da ya shahi hulɗar nan, wanda na ce shine problem din da na bari fahimtar mutane yadda ya kamata a ce investment. So ina ganin idan gwamnati a gwamnatance ta hitar da clear tsari, ta bayyana ma sauran sassa na gwamnati, aka fahimci ga inda aikin wane ya tsaya, daidai inda wane ya tsaya, daidai na nan wane Zai ci gaba.
Zai ci gaba.
So to sai kaga an samu smooth running na wannan.
Jarumi, a gurguje, yanzu ka baro investment, shin ya ka baro ta?
To alhamdulillah, yadda na baro investment, na baro investment a matsayin investment wadda an ka sani. Na gaji investment wadda ba a santa ba. Yanzu na baro investment wadda an santa, kuma tana da wuri na kanta na dindindin nata, takardunta lahiya lau, activities na kasuwanci suna booming, suna wannan, kuma na hannunta ta ga hannun da ina kyautata mashi zaton cewa shi kuma zai dora daga inda Na tsaya, wanda kuma bi iznillahi jihar Zamfara za su yi alfahari da investment company a bisa tubali da muka aza investment company bi iznin Rahman.
Honorable Anas Hamisu, menene ba za ka iya manta da shi ba wanda ya burge ka a lokacin da kana aiki a investment?
To gaskiya babban abin da nake alfahari da shi, nake tunawa, shine alaƙata da ma'aikatan investment company. An yi shugabanni da yawa sun wuce, ina jin labarukan yadda an ka kare da wasu shugabanni. Ranar da zan baro investment company, sai da na yi sauri nin maza na shiga mota don ka in ga yadda wasu ka kuka da nuna damuwarsu, domin zai iya karya min da zuciya ni ma nan wurin ya zama ta wannan. So bayan mun yi taron nan da aka wannan ku na tahi ina ta tuna su. To amma kullum abin da ke gaya masu, aiki loyalty zuwa gare ni ya kare, ko da ma loyalty ga investment company ne. Don haka a ci gaba da aiki da shugaba. Kuma kamar yadda shugaban ya nemi cewa, kamar yadda nace zan cika ma riga ta iska investment company, ya ce don Allah in an ka samu abin ci gaba in ci koma riga ta iskan nan in dawo in kawo ma shawara. To hal hulɗa mun riga mun kulla, kuma insha Allah muna
Menene aka yi a investment lokacin da kana jagoranci wanda ya bata maka rai? Babu shi?
Ban Ce babu shi ba, amma dai ya ma ɓace saboda abubuwan da sanin gaskiya.
Mai girma jarumi, kasancewar hulɗa ce da kai ta al'umma a ba kamfanin investment ɗaya ba. Yanzu a cikin bayananka, cikin nasarar da ka samu, ka ba da bayan cewa akwai shirye-shirye ko ka ƙirƙiro da shi domin ci gaban al'umma. Shin wa'inda shirarwa ne ka ƙirƙiro da su a matsayin wanda bai shahi ofis ɗinka ba domin taimaka ma al'ummar jihar Zamfara?
To shi wannan, ko kafin in shiga harkan siyasa da shiga harkar wannan ko, ina da gidauniya ta wadda nake al'amuran yau da kullum da su na tallafa ma al'umma. Ita ce gidauniyar da tana gidauniyar Analyst, that is Analyst Foundation, daga baya ta koma gidauniyar Jarumin Gusau, wato Jarumin Gusau Foundation, wanda babban abin da mun ka sa mata gaba shine tallafa ma al'umma ta ɓangaren harkan ilimi. Ita aka sanni da ita, ita na ci gaba. Kuma investment zamana da ni a investment ita na faɗaɗa. Na kai ga lokacin tun ina ɗaukan mutum 15 zuwa makaranta ta gaba ga secondary, na koma 50. To ina investment, saboda dama da mun ka samu, sai da na kai ga na ɗauki mutum 120 da wani abu a matsayin ɗauka guda, ba wai in an haɗa ba. A'a, akwai shekara ta 2021 2022 academic session, ɗalibi 120 da wani abu muka kai Zakas domin ya ci gaba da karatu, kuma complete scholarship ne. So harkan scholarship ɗina da nake yi ma al'umma ita ce hakkobe nika jin cewa ina alfahari da ita. Sannan ɗaya baya ga wannan akwai hulɗata, ni ɗan gwagwarmaya ne. Ƙungiyoyi sun ji sanyi na sosai, saboda ni product ne na ƙungiyoyi, daga ƙungiyoyi na matasa ne taso. Don haka zai wuya kaga ƙungiya ta biɗe ni ta sani cikin harkar ta baka ganni ba. Zai wuya ta biɗe ni in taimake ta ban taimake ta ba. Matasa zai wuya su jawo ni a cikin al'amuran su ban. Wannan abun shi aka sani da shi, kuma shi ne ko da ina investment company ban mance da shi ba, kuma ko yanzu da na ba investment company ban mance da shi ba.
Wani lokaci kalmar da Bature ke ce ma former, a Bahaushe na cewa tsoho ko wanda ya bar guri. Za a ga so tari idan mutum ya sauka daga wani madafun iko ko wata kujera da yake da ita, yakan dan sa abin cikin rayuwa tai. Wani za a ga ya koma abin tausayi, wani kuma za a ga yana ta ci abun na cici a kai. A mai girma jarumi, ya rayuwa ta kasance bayan barin ka investment?
To ga da rayuwa ta kasance.
Kamar yaya?
Ga ta nan. Ai labarin zuciya ai aka ce a tambayi fuska.
tambayi fuska.
Alhamdulillahi, kamar da na gaya maka, ko da na shiga na riga na san zan fita. To don me ko fita za ta zama min damuwa? Ina son ci gaba a rayuwa.
Wai ka ɗanɗana daɗin wani, kamar yadda wasu ka cewa an ɗanɗana zuma.
To nan kaɗai adda daɗin. Ai akwai yanzu kaga na samu yanci na a lot of things. Na daidai a matsayina na kakkamance daga malamin makaranta aka ɗauko ni as a lecturer a makarantar Zakas. Wato ina jin daɗin shi yasa ko foundation ɗina, kakkamance na gaya ma foundation ɗina na ilimi ne. Don haka in na koma ɓangaren da ya shahi ilimi, kaga abu ne wanda nake jin daɗi kuma na koma Yau Kwarai da gaske.
Za ka iya koma lecturing ɗin?
Yanzu kawo maka ka gani, yanzu a tsarge ma lissafi. So harkan wannan ai ina karewa daga investment, ina gama ajiyewa na yi hand over, inda na wuce shine tsohon wani aiki na, wato Zakas kenan. Na kai takardar cewa gani nan na dawo na aiki na. So yanzu nan kana magana da lecturer ne, sannan a ɗaya ɓangare kana magana da wanda shi kuma ya riga Harkar kasuwanci ita ce muka gada ta wannan. Yanzu ba wai ni kasuwanci ba, ina aza mutane da yawa wannan. Idan kana son consultancy ma, sai ka taho a wannan harkar da kake ta harkar talabijin ta dan kullun, to za mu aza ka akan haka da za a bunƙasa ta, amma za ka biya, domin consultancy ba a yi shi for free. So rayuwar ta buɗe dama gaskiya.
Za mu shigo
After rayuwa aiki, ka san aiki yana dan tauye mutum wani. So after an dan kare wannan aikin, gaskiya na samu isasshen lokaci, na samu isasshen dama wurin yin wasu abubuwa na ci gaban rayuwata.
Wato so tari Jarumi, sai in ji kana cewa kana office, kana office. Shin an buɗe wani office ne mai zaman kai ne ko ya al'amari yake?
To gaskiya yanzu kamar da kake ciki yanzu, kana cikin kamfanin office ɗina na kamfanin Hamax Solutions Limited. Wani kamfani ne da ni da wasu partners wanda da daɗewa ya kamata ya samu attention ɗina, amma sai partners ɗin wanda mun ka hulla business ɗin su, tun daga wancan aikin ba za ka haɗa biyu ba, su ke ta running. To yanzu kuma kamfanin namu na Hamax Solutions to ya samu lokaci na isasshe, shi yasa zaka ji dukkan lalabe ne in ce maka ina office. Wasu in nace musu ina office sai su ɗauka investment saboda sabo an riga an saba, sai in ce a'a, ba investment ba, office ɗin Hamax, insha Allah.
Investment. Masha Allah. To mai girma jarumi, daga ƙarshe ko akwai kira ko kuma wani saƙo da kake so ka isan ma al'ummar jihar Zamfara?
Jama'ar jihar Zamfara, a ci gaba ma jihar Zamfara addu'a ta fatan alkhairi da kuma samun dawwammamen zaman lafiya. Duk abubuwan nan da muke, in babu tsaro babu zaman lafiya, to duk gabanza ba ma za mu samu damar yin su ba. Haka mu mai da al'amarin mu ga Allah. Akwai wata sanarwa, ko in ce akwai wata jan hankali da na fitar wanda ana yadawa a wannan kafafen sada wannan ko jama'a mu ajiye magana blame shifting, laihin wani ne, laihin wani ne. Wallahi ba laihin kowa ba ne, laihukan mu ne.
Fine.
A matsayina na mai imani, na tabbata da cewa na san yadda Allah subhanahu wata'ala ya mu alƙawalin al'umma Annabi Yunusa. A lokacin da sun kai imani, sai Allah ya kawo musu da mi wata damuwa, ya kawo musu da bala'i, ya kawo musu da kaza. To kaga sharaɗin kenan shine in kana son Allah ya kawo maka da wannan ko, to shine kai imani da Allah, shi ka yi kakka saki layi, bokaye, ɗan tsibbu, wane ne, a'a, shugaban ƙasa ka kawo tsaro, gwamna ka kawo tsaro, a'a. Magana cewa shine kai imani da Allah, ka gyara taronka da shi. In ka gyara taronka, yana daga cikin sharuɗa na karɓar addu'a. Ka gyara laihin da kaka, in gyara, ta gyara, su gyara, mu gyara, to sai mu ɗaga hannu mu roƙi Ubangiji. Idan muka roƙi Ubangiji, to sai ya karɓa mana, sai ya kawo mana da wannan. Kakkumance da darasin da ke cikin hadisi na 10 na arba'una hadith.
Na'am.
Abin shan ka haram, abincin ka haram, abin da kaka wannan kuma wai ka ɗaga hannu ka roƙi Ubangiji, fa anna yustajabu laka. Allah baya wannan. Don haka mu gyara taron mu da Ubangiji, muka gyara sai mu roƙi Allah, zai kawo mana da duk wannan. Idan duk Allah ya kawo mana da matsalolin da muke ciki, to za a samu yalwar arziki, za a samu ci gaba wanda ba a tsammani.
Mai girma jarumi, muna godiya da ka bamu wannan lokacin naka kuma muka tattauna da kai a cikin wannan shirin.
To, ni ma ina To ina godiya ni ma.
Masu kallon mu da sauraron mu, kun dai ga da wannan tattaunawar tamu ta kasance tare da Honorable Anas Hamisu Lawal, jarumin Gusau. Kuma kun ji irin inda aka fito da inda ake da kuma yanzu ina aka nufa. Da fatar za ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha. Godiya tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu ikon kammala wannan shirin, sai kuma jinjina da godiya ga shi kan shi Honorable Anas Hamisu Lawal da ya ba mu lokacin shi a cikin wannan shirin. Ni da na shirya na gabatar, Ishaq Tukur Dan Kullum Gusau, nake cewa ku tare mu a wani makon. Na bar ku lafiya.